Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan littafi mai taken Zuciya Kowa da Irin Tasa. Littafi na ɗaya. Tsira da aminci ta tabbata ga Muhammadin Rasulullahi mai aminci, Abba gun Fadima da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alkiyama. Za ku saurari wannan ɗan takaitaccen labari. Ko da yake wannan labari ba takaitacce ba ne, gaskiya labarin yana da yawa. Sai dai kawai sai a yi sauraro lafiya, don ban ma san adadin da zai kai ni ba, 7, 8, 9, 10 ko zai fi. To ga mu nan dai, zan yi iya ƙoƙari na na ga dai bai wuce yadda nake tsaye da labari na ba. Na haka nake cewa a kasance da Taskar Ɗan Hamza don samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Babu abin da dai Taskar Ɗan Hamza bai kumsa ba ga duk abin da mutum ke buƙata. Ka yi magana kawai, za a yi ma abin da kake so. Sai dai mu ce Allah ya samu dace. Haka nake cewa fatan alkhairi. Mu je zuwa a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Haka yake, nawa daban, naka daban, naki daban, nashi daban, nasu daban, kowa da abin da ke nasa zuciyar. Don haka nake cewa kada dai ku manta, kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wata tsokar nama guda ɗaya a jiki, gangar jiki, in ta gyaru to duka gangar jiki ya gyaru, in ta lalace ilahirin gangan jiki ya lalace. Wannan tsokar kuma ba komai ba ne face zuciya. Don haka nake cewa Allah ka kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba, kai mana tsari daga duk wani abin ki, albarkan Muhammadu Rasulullah da Alƙur'ani. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Duk yanda ya so ya taka birki, abin ya gagare shi. Gashi nan kuma yana ganin yadda yake, gashi kuma a saman gada yake, ga motoci na ta wucewa. Cikin rikicewa ya zuro hannunsa ta windo yana yi wa mutane alamar su matsa, akwai babbar matsala. Wasu sun fahimce shi, wasu ba su fahimci me yake nufi ba. Yana cikin haka ya hango wani yaro ƙarami ya taho gadan-gadan yana ƙoƙarin tsallake titi. Hon ya shiga matsa ma yaron ɗin. Wannan dalili ne sa yaron ya rikice. Ya rikice ba kaɗan ba, ya rasa inda zai yi. Tsoro ya sa shi kuma ya karkata motar ɗin zuwa gefe guda, wadda kuma hakan tsautsayi ya sa ya afka cikin gadar. Ji kake yi tim, motan ta faɗa ƙarƙashin gada cikin ruwa. Mutane suka taru domin neman yadda za a yi a ciro shi, sai dai ina, mota tuni ta cika da ruwa ta yi ƙasan kogi. Rikicewa ya yi ganin motan ta fara cika da ruwa, shi kanshi duk ruwa ya fara cika masa baki. Nan ya fara ƙoƙarin fitowa ta cikin gilashin motar, wanda ya sa'a a buɗe yake. Da ƙyar ya samu ya fita daga cikin motar ɗin. Fitowa ya yana fitowa kuwa kanshi ya bugu da wani abu wadda bai san menene ba. Ga ruwa da yake shaƙa ya masa yawa, wadda sanadin hakan take suka haɗu suka ɗauke shi ya suma. To farko kenan, taƙaitacce somin taɓe daga cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na ɗaya. Wannan shine farkon labarin namu. Don haka nake cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Shin ya mutu ne ko kuma zai mutu ko kuma yaya? Akwai mai ceto shi, zai samu mafita ko yaya? To mu je zuwa. Sannan kuma waye shi da ya faɗa a cikin wannan ruwan? Gashi kuma dai kan shi ya bugu ya suma. To ya za ta kasance? Mu je zuwa a cikin littafin. Farkon labarin namu kenan. A can rigar Datti kuwa, Nafi ta ɗago kai ta kalli mahaifinta wadda ya sa ta a gaba yana ta zabga mata uban masifa cikin yaren su na Fulatanci. Ta ce, "Babba, ki yi haƙuri, wallahi ne ban san ya kai kajin nan sun fara cin geron nan ba." Wadda ta kira da babba, wato mahaifinta, cikin tsananin masifa ce, "Ke dai wallahi yarinyar nan baka da mutunci, don tsabar wulaƙanci da asarar abinci ne shine zaka sa baka san matsayin gero na bane, wanda ni ne nake wahalar kayana ba kai ba, ba kuma wancan ballagaziyar uwar taki ba wacce ta ɗauki ƙaninki ko kunya babu ta saida mini da saniya na ta haɗa da shi suka tafi, ta tafi Saudiya yin karuwancinta. Ni dai wannan masifa ta ishe ni."
Tunda na auri wancan tambaɗaɗɗiyar uwar taka wacce ban tabbatar ma da tsatsonta ba. Nafi ta share ƙwallar idanunta ta ce, "Baffa, ka yi haƙuri, ni na san inna ta." Gafara cin munafuka, yi mini shiru. Ai kin ji ka. Tsaran na yi magana ma ki yi min wani magana. Na yi mamaki da za ta gudu, menene dalilinta na barinki? Ta ɗauki namiji ta tafi ta bar na mace. Me ya amfanin haka? Alama na fara fahimta. Ya mai da numfashi sannan ya ci gaba da magana, "Kidahumar banza, kidahumar hofi, wallahi a hirɗinka da mini almubazzarancin abinci." Yana kaiwa daidai nan da faɗin sa ya waje a fusace. Hawaye ta share, ta miƙe, ta ɗauki ƙwarya ta tafi garken shanun da babban ta ya mata ta yi tsatsa. Tana cikin tatsa kuwa ya tana yan waƙe-waƙenta na fulanci. Kasan zuciyarta ko banda takaicin tafiyan da uwar nan nata ta yi da ƙaninta ta bar ta, ba abin da ke damunta, tausayi kawai ne ga mutanen rigan nan ba su da imani. Kasancewar mahaifinta mutum ne mai matuƙar bala'in gaske, in na ce bala'i ma to lallai kam na rage, ina da nufin bala'i sosai. Baya ganin mutuncin komai a rayuwar shi in dai ba dukiya ba. Ba shi da wasa da wani abin da ya shafi dukiyarsa ko dabbobinsa. To in har ka taɓa dukiyarsa ko dabbansa, lallai kam ka shiga uku. Saboda tsabar masifansa ne ya sa ma gaba ɗaya ya bar cikin mutane ya dawo gefen kogi ya dasa nasa gidansa wadda ake kira da Rigar Datti. To takaitacce kenan, Datti sunan mahaifin Nafi kenan, mahaifiyar mahaifinta. Mahaifiyar Nafi kuma ba ƙaramar mai haƙuri ba ce, haƙuri ta yi ta yi da Datti. Auren soyayya suka yi, sai dai kuma kasancewar ita ba Bafulatana ba ce, kaɗu suke kiran Hausawa. Wannan dalili ne yasa ta samu ƙalubale da danginsa ba kaɗan ba, har suka zo suka haƙura saboda tsananin cin mutuncin da ya ninku ba kaɗan ba. Duk yawan shanu da kaji da zabi da Datti yake da su, ko kaɗan ko da wasa ba za ka ga an yi abinci mai mutunci a gidan shi ba, bare kuma a kai ga zancen yanka masa kaza. Ko da kuwa ciwo za ta yi zai kama ta za ta mutu, to ya gwammace ya ɗauki dabbar da ba ta da lafiya ya je ya sayar. Girkin su dai baya wuce abincin gero ko dawa ko shinkafa, baya bari ai wani abin da ya kamata. Iya tsananin haƙuri matansa tana haƙuri da shi, ba zai taɓa canjawa ba. Haushi ne ya kama ta, ta ɗauki saniyarsa guda ɗaya ta sayar, ta ɗauki ƙaramin yaronta ta tafi ta gudu ta bar shi, ta tafi Saudiya inda ‘yar uwarta take da zama take kasuwancin ta karu. Samari da dama suna nan suna son Nafi in ta je talla cikin gari, abin sha'awa, duk da dai ba kaya mai yawa gare ta ba, sai dai kawai zaka ganta kullum tsabtsab, babu laifi, tana da kyau ba kaɗan ba. Duk yanda samarin nan suka kai ga mata magana, ba ta da niyyar tanka mata, domin wasu kan ma ba su da iya tunkarar ta, kowa tsoro yake ji haɗa zuri'a da Datti. A cewar su duk wanda ya aure ta to lallai kam ya san ya aure makansa, sai dai ya kai kayan ɗaki da kansa, sannan har cikin gidansa Datti zai shiga ya rinƙa zazzaga masa masifa. Nafi kam dai haka take zaune da mahaifinta a rana, duk shiga da fitan da zai yi mata zuwa gida to da masifan da zai mata. Takaitacce kenan. A gefe guda kuwa, ajiyar zuciya na fita sannan ta sunkuyar da kai. Da ta gama yin tatsar nan, ta miƙe ta ɗauki bokitin ta yi cikin gida. Ta jima tana ajiyewa, ta ɗauki wani bokiti domin ɗebo ma dabbobi ruwa da kuka. Allah sarki, domin kuma ɗaura sanwar dare. Tana tafiya kaɗan bata isa bakin kogi ba wadda yake gaban gidansu kaɗan. Kallon ƙaton kogin ta san babu kowa, babu Fulani, babu masu kiwo da suke tsayawa da dabbobinsu su ba su ruwa a wurin. Tsaki ta yi kaɗan cikin yaren su na Fulanci ta ce, "Yau dai da alama kan bani da sa'a, ko mutum ɗaya da muke yar hira da su wani sa'in babu." Ta ƙarisa magananta tare da gangarawa bakin kogin. Zama kawai ta yi a ɗan bakin kogin, ta sa kafafunta cikin ruwa tana wasa da su kaɗan. Waƙa take yi da Fulanci tana dariya ita kaɗanta. Rayuwarsu da mahaifiyarta da ƙaninta ta fara tunowa. Ganin rana na neman faɗuwa ne yasa ta ɗauki ƙaramin ƙoƙonta ta fara ɗibo ruwa tana zubawa tana zubawa a bokitinta da niyyar ta tafi. Daga gefe guda inda ruwa ke korowa kuwa sai ta ga kamar takalmin mutum. Mamaki ne ya kama ta. Can kuma kaɗan sai ta girgiza kai kaɗan ta ce, "Oh, ni Nafi, yanzu kila wani Bafulatanin ne ya manta da takalminsa, ba mamaki gobe ya zo ya yi ta nema inda yake." Ƙarisowa ta yi kusa da takalmin tare da cewar, "Bari in ɗauko tun da dai a nan kusa nake, in na ajiye shi gobe in na fito na rataye musu ko a jikin bishiya ne."
Mamakinta ya tsaya ne sanda ta sa hannu don ciro takalmin ɗin daidai lokacin ruwa ya koro, daidai lokacin da ruwa koro ya koma. Hakan ne ya bata damar ganin ashe kafar mutum ce kwance cikin ruwan. Da sauri ta sake takalmin, sannan ta kurma ihu mai ƙara wanda sai da ruwan ya amsa. Abin haushi ma babu kowa a gun. Idanunta a rintse ta fara haɗa hannayenta alamar roƙo tare da cewar, "Kai haƙuri aljanin ruwa, kai haƙuri aljanin ruwa, wallahi ban san kai bane, wallahi na tuba, kawai kai haƙuri ka yafe mini, babu ruwana, ba zan sake taɓa ka ba." Tana gama roƙon shi, wai a shirmenta in ta buɗe ido za ta ga baya nan. Tana buɗewa cike da tsananin tsoro sai ta ga yana nan yanda ta bar shi. Baya ta yi tare da cewar, "Kai haƙuri mana dan Allah, ka koma makwancinka cikin ruwa, in ma kai fatalwa ne ni ba zan ƙara taɓa ka, babu ruwana da kai." Nan ma dai ta sake buɗe ido ta kalle shi kaɗan, sai dai har yanzu yana nan a inda yake. Dabara ce ta faɗo mata, ta miƙe ta falfala da gudu, hakan zai fi mata sauƙi. Juyawa kawai ta yi da gudu ta tattara zanin ta, aikuwa ba ta tsaya ko ina ba, kai zaka ce wani ne ya biyo ta, ko bokitin ruwan ma da ta zo da shi bata ɗauka ba. Gida ta nufa da uban gudunta, tana shiga tana haki na tsabar tsoro. Datti da ke tsaye a ƙofar gida ya kalle ta cike da takaici ya ce, "To dabba, da alama ke ma baki da hankali, baki da maraba da tinkiya, me hakan kuma?" A tsorace ta daidaita tsayuwarta ta ce, "Baffa, aljani, aljani, aljani na gani." Ya ce, "Ke kin ga, ki kiyaye ni, ki ga abin da ya fi aljani ma, maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi, saboda tsabar iskanci dama ruwa ba ruwa kika tafi ɗebowa ba, aikin sani sarai dabbobin nan ba su sha ruwa ba ko?" A lokacin ta tuno da abin da ta fita yi, cikin sanyin jiki ta fita tana tafiya don share kwallar da take yi da gefen zaninta. A ganinta ya kamata mahaifinta ya ji tausayinta, ya dubi halin da take ciki. Komawanta kawai idanunta suka sake dira kan mutumin nan. Har ta ɗauki ruwa za ta tafi, wata zuciya ta ce, "Yanzu in na tafi ni na fi mutumin da ya faɗa a ruwa ne, in kuma faɗawa ya yi fa?" Da sauri ta ƙara kallon gun, tsoro ne ya kama ta. Addu'a ta fara yi, ta tako zuwa inda yake, idanunta a rufe, wai ita a dole so take in ta isa idanun nata a rufe za ta zare takalmin ta gani kafan shi ko fato ne ko ƙafafu. Alhamdulillah. Haka dai ta yi ta tafiya idanunta a rufe, ji ta yi ta yi tuntuɓe, ƙafarta ta harɗe saboda tsoro, ji kake tim ta faɗi kan wani abu. Ai bata san lokacin da ta buɗe idanunta ba, cikin tsoro ta kalli inda ta faɗa, ita dai ta san lallai akan wani abu ta faɗa. Hakan ya sa ta kalli ƙasa da kyau, ganinta ta yi kwance akan mutum ya sa ta wani talla uban ƙara mai sauti. Kanta kawai ta sake cusawa kan cikin mutumin ɗin, duk ta rikice. Tun ne ta tuno da inda ta sa kanta, hakan ya sa ta miƙe da sauri, jikinta na rawa, sai dai a wannan lokaci tsoronta ya ragu ba kamar da ba. Hannunta kawai ta sa ta zare takalmin da sauri da ke kafarsa, sannan ta zare safan kafarsa. Gani ta yi kamar ta mutum, sai kuma tausayin wadda ke kwancen ya kama ta. Hannu ta sa ta kamo shi tana ƙoƙarin jawo shi daga cikin ruwan. Da ƙyar da nishi ta samu ta jawo shi kaɗan. Nan ta shiga ƙoƙarin mirgina shi gefe, nan kuwa aka sha fama, nan ma da ƙyar da numfashi take ta samu ta ja shi. Tsugunnawa ta yi a kansa tana kallon shi. Tsoro ne ya kama ta kar da ya mutu fa. Nan ta sa hannunta daidai sautin hancinsa, ta daɗe kaɗan ta ji baya numfashi, tsoro ya ƙara kama ta. Idanunta suka fara tara ƙwalla, hannu ta sa saitin zuciyarsa, dariya ta yi ta ce bayan ta ji haka fuskanta daidai lokacin da ta ji bugun zuciyar shi. Tana sai kuma ta rufe idanunta alamar wai ta ji kunya, ta ce, "Da ranta wallahi, da ranta." Ta sake yin dariya ta ce, "Wallahi da ranta, da gaske da ranta." Kai kai, dariya ne ya kama ni kaina dan Hamzan ce, mutanenmu. Fuskanta ta zuro dab da tashi tana kallonsa, ba fari bane sannan ba baki bane, yana da mugun kyau, hancinsa dogo ne. Ta yi murmushi sannan ta kalli kayansa da kyau, sannan ta ce, ta sake zuro fuskanta dab da nashi tana kallo, ba fari bane, yana da kyau, sannan da alama ma ba a nan garin yake ba, daga birni yake. Baki ta ɗan turo kaɗan ganin ita kaɗai take magananta, sannan ta shiga tunanin yadda za ta dada numfashin shi. Hannu ta sa ta danna ƙirjin shi tana ƙoƙari tana son wai ruwan da ya shaƙa ya fito, sai dai ina, ya shaƙi ruwa da yawa. Duk yadda take tunani sai ta dannawa, amma babu alamar motsi a tare da shi. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, ta kalle shi ta ce, "Ɗan birni, ya zan yi? Gashi babu kowa a gun." Ta kafe shi da idanu tana kallo, ji take kamar ta yi ihu. Tunowa ta yi da lokacin da wasu mutane suka fada ruwa aka ciro wani yaron Bafulatani da ya sha ruwa kwanaki.
Tana kallo bayan sun danna mai ƙirji bai farfaɗo ba, sai wanda ya danna mai ƙirjin ya sa bakinsa a nasa ya hura mai iska. Lokacin mutane suka yi ta ce wannan ai iskanci ne. Babar yaron ta zo ta ƙwace ɗanta tana masifa. A hankali ta matso ita ma tana shirin kai bakinta nasa, sai kuma ta tsaya ta kalle shi da kyau ta ce, ɗan birni, ba iskanci zan maka ba, kawai iska zan hura ma, ka yi haƙuri, ka ji? In ka warke zan baka haƙuri. Nan ta sa bakinta cikin nasa ta shiga hura masa iska iya ƙarfinta, sai da ta yi ta yi sannan can ta ga yayi tari, sai ga ruwa da yawa na zubawa daga bakinsa. Idanunsa ya buɗe a hankali ya kalle ta, ta kifta mai ido ta ce, sannu hannu, kin ganni? Gani ta yana mai da idanunsa ya rufe, sai dai yanzu ne numfashinsa na fita daidai ta ɗan da sauri sauri yake fita. Ta yi shiru ta ce, ya zan yi, bacci yake, ga dare na yi. Jijjiga shi take tare da cewar, kar ki bacci, kar ki bacci a nan, da Allah ki haƙuri ki tashi mu tafi. Bata ga alamar motsi tare da shi ba, gashi gari ya fara rufewa. Da sauri ta miƙe da bokitin ruwanta ta yi gida. Tana shiga ta waiga ta ga babbanta baya nan. Ajiye ruwa ta yi kawai ta ƙarisa gun dabbobi ta ɗauko bairo da sauri ta fita. Inda ta bar shi a nan yake, ba alamar ya motsa. Nan fa ta shiga ƙoƙarin ɗora shi a cikin baron nan, sai dai ina, ta kasa saboda yana da nauyi. Duk ƙarfi da take tunanin wai tana da shi, sai da ta sake ƙarfin akan mutumin nan ta samu ta ɗago shi, sai dai kaga sun tafi tare yarin jaye ta sun faɗi. Duk su biyun sun yi busu-busu a ƙasa da jiƙaƙƙiyar ƙasa, banda numfashin wahala da take babu abin da take. Ga duhu da ya fara kawo kai, ta ci gaba da gwadawa da ƙyar da siɗin goshi. Ta wahala ba kaɗan ba, da wahala ta samu ta ɗora shi. Tana ɗaura shi kuwa hannunta ya sake matsewa jikin baron. Ƙara da ta yi saboda zafin da ta ji, sai dai tsoron rafin ne da duhu da ya fara rufuwa. Da sauri ta shiga tura baron da ƙyar, shi ma nishi take, kasancewar ba siminti ba ne ko kwalta a gun. Iya wahala na fita wahala a wannan lokaci. Har ta samu ta isa gida. Ta yi sa'a babba na kewaye wato banɗaki, haka yasa ta tura baron zuwa ɗakinta. Ta sani sarai mahaifinta ko da mutum zai mutu ne to ba zai yadda a kawo shi gidan shi ba, ko da kuwa ɗan uwansa ne, bare wannan da ta san ba ɗan uwansa ba, ba a san ma daga inda ya fito ba. Can gefen ɗakinta ta sa tabarman da take kwanciya ta shimfiɗe shi a kai, ta sa zannuwa uku, sannan ta shiga ƙoƙarin sauke shi. Wannan karon bata sha wahala sosai ba, sai dai shi ya ɗan bugu da bango garin sauke shi. Nan ta sa masa filo ta kwantar da shi cikin ɗakinta, inda ta zube ita ma tana mayar da numfashin wahala. Bayan kamar minti 3 a kwance ta ji muryar babba yana kwala mata kira, ke Nafi, ke Nafi, kina ina ne? Da sauri ta miƙe ta ƙara jan labulen ɗakinta ta wuce ta ce, babba gani. Tsaki yayi ya ce, baki da hankali ne da zaki ɗebo ruwa ba zaki zuba ma dabbobin ba, shin zaki dangwarar min da shi a nan? Ni kike jira na kai musu? Kallon ruwan nan ta yi sannan ta ɗanyi ƙasa da kai ta ce, ciki na ne ya ɗan murɗa mini shi yasa. Ciki? Zancen banza kenan. Dan cikin ki ya murɗa miki shi kenan sai zaki bar min dabbobi da kishi ruwa ba su sha ba? Sannan ma ba dai kina nufin bokitin ruwa na ɗayan nan kawai kika ɗebo ba. Idanunta ta ƙiƙƙifta tamkar mara gaskiya. Datti ya shiga tafa hannu mamaki ya ce, lallai kam zancen kwal zan ci kwal ubanki a gidan nan wallahi. Banza, wacce mahaifiyarta ta gudu da kayan sata sannan da aurenta ta tafi yawon karuwanci. Idanun Nafi ne suka ciko da kwalla, da sauri ta yin ƙasa da idanunta a hankali ta ce, ka yi haƙuri babba, wallahi ba billahi lazi kina ɓata mini rai, gobin nan sai in nemi wani a garin nan na aura miki. Dama na gaji da ciyar da ke katuwar banza, baki san daraja na ba. Yana kaiwa nan ya fice waje a zuciya. Tsugunnawa ta tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ta dage a gun ta daɗe kafin ta je ta yi abin da za ta yi. Tana basu ta zo ta yi alwala, wacce ma bata san ya abin yake ba. Alwalan da ta yi ma bata san ko haka ake yi ba, ita dai kawai dai ta san ana wanke fuska, hannu, kafa. Ta miƙe ta shiga ɗaki ta yi dungurin sallar ta wadda bata san me ake cewa a ciki ba. Tana idarwa ta matso kusa da ɗan birni kansa ta kai hannunta ta ji da sauri ta ɗauke hannunta, jin wani mugun zafi da ya haɗa. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, handa imboni, karfa kaɗon nan ya mutu a ɗakina na shiga uku. Da sauri ta yi waje ta shiga leƙawa. Abin haushi can gefe inda suke wadda inda za ka je rigar kusa da su ma sai ka yi tafiya mai yawa, gashi kuma tana tsoron mahaifinta ya dawo ya gabata nan.
Komawa ta yi cikin ɗaki, ta nufi ɗakin Babba, nan ta shiga duba ganyayyakin magani ko za ta ga na zazzaɓi. Ta yi sa'a ta samu, ta sato rigarsa ta fito da shi da sauri ta shige ɗakinta. To fa a nan fa ake yin ta. Gani take yi jiƙaƙƙen kayan da ke jikinsa ne ya jawo masa zazzaɓin nan, wanda ya sa hakan ta ɗauko kayan Babba. To amma ta yaya za ta yi ta cire masa na jikinsa ta sa mai wannan? Tsayuwa ta yi a kansa tsuru-tsuru ta yi da ido tana tunani. Maganin da ta ɗauko ta jiƙa a kofi, sannan ta matso kusa da shi ta shiga bashi magani a hankali da cokali. Wani yana shiga bakinsa, wani kuma yana zubewa. Bayan ta gama ne ta kalle shi cikin kalar tausayi ta ce, ya zan yi da ke ɗan binni, ya zan yi da ke? Duk ta bi ta ruɗe. Haka ta zauna kusa da shi tare da ɗora hannunta kan goshin shi. Tsoro da fargaba ne suka cika mata zuciyarta, jin yana yadda jikin shi ya ɗauki zafi ruɗu. Yawo ta dinga yi, sannan ta dawo ta ce, ba za mu yi ta zama a haka ba ɗan binni, ki haƙuri, ba zan kalle ki ba, zan cire miki dukkaninki kayan jikinki, riga da wando, zan rufe idanuna, kin ji ɗan binni? Ta faɗi haka ne tana ajiye rigar Babba kusa da ita, ta matso kusa da shi tare da rufe ido. Irin rigar nan ne mai dogon hannu da kwala ce, sai kawai botar da ke jiki ne na rigar daga sama har ƙasa. Sannan ta shiga balle rigar, ɓallewa, idanunta na rufe tana yi tana magana, yanzu kaga bana kallon ka, sannan na maka laifi guda biyu kenan. Na farko na sa bakina a naki, sannan yanzu ina cire miki riga, sai dai idan ina so. Sannan ni ba ina so kar ki manta, wallahi ba a san raina duk hakan nake miki ba, ba na so ki mutu ne, kin ji ɗan binni? Tana kaiwa nan ta shiga ƙoƙarin zare rigar, jin hakan ne yasa ta kasa, haka yasa ta manta ma sai ta buɗe idanunta. Kallonsa ta shiga yi, sam ta manta da yau ce rana ta farko da ta taɓa kallon jikin wani namiji. Ƙaninta tun guda ɗaya ne tun yana ƙarami, mahaifiyarsu ta raba musu ɗaki, ita ba gurin wasan shaɗi ake barinta ta je ba. Nan dai kawai ta san maza ba sa sa riga sai wando. To ita ma ina ma take zuwa banda ma miƙo nono da madara cikin gari inda mahaifinta yake saidawa. Saboda rashin sanin yadda irin, saboda rashin yadda irin na datti, bai yadda a ce wai wani ya saida wani abu ba, sai dai shi da kanshi yake sayarwa. Nan fa shago ya buɗe yake saida madara da nonon shanu. Ganin yadda gabanta ke faɗuwa ne yasa ta saurin rufe idanunta. Wannan karan ta gumtse bakinta ne gum, haka ta sa mai rigan nan, sannan ta fito waje da sauri. Bata kula da babbanta da ke zaune a kan taburma ba, ta tsaya a waje tare da riƙe inda zuciyarta yake mata bugawa. A tsaye take kamar gunki. Ji ta an ce, wato Nafi, kin fara zarewa ko? Da sauri ta kalli inda maganar ta fito. Babba ta gani a zaune, hannunta ta zura ta zare cikin tsoro, ta kalle shi tsuru tsuru ta ce, babba, ina jiyo ki daga ɗaki kina magana ke kaɗai, wato zama ke kaɗai a gida ya sa kin fara zarewa ko? Ta yi ƙasa da kai cikin tsoro, bata ce komai ba. Babba ya yi tsake sannan ya juya da kansa gefe ce, ki damo min fura in sha, dare ya yi. Da rawar murya ta ce, to babba, ba za mu ci abinci ba ne yau? Katse ta yi da masifa ya ce, in ka gaji da shan fura da nono, ka yi zuciya ka yi aure mana. Ni fa babba ban ga dalilin da sai dai sa yarinya kin ga aure kuma na ci gaba da ciyar da ke ba. Sannan haka kawai ina da shanaye da yawa, ba zan je na sai da wani abu ba in sai abinci. Haba, ba zai yiwu ba. Nafi bata ma amsa ba, ta juya ta shige ɗaki inda ake ajiye fura, ta ɗebo ta zo ta dama mai, ta zauna ta gama mai, sannan ta dawo inda nonon nan ya fara wari yake damunta. Tunda uwarta ta bar ƙasar nan, kullum abincin da suke ci kenan. San babba ya rufe ido, ita kuma ta san in ya fita shago yana sayan shinkafa ya ci, amma ita kullum abin da take sha kenan. Tana gamawa ta zubo mai alanga, ta rufe, ta zo da ludayi ta kawo mai, sannan ta ɗauki nata ta yi ɗaki. Kallon mutumin da ke kwancin nan ta yi ta ce, na san kai ma jin yunwa kake ko? Matsawa ta yi gaba da goshin shi, har yanzu dai da zafin nan. Nan fa ta matsa kusa da shi ta ɗan dafa goshin shi, ƙafarta tare da nashi ta dinga ɗiban furen nan tana bashi a hankali da cokali, wani na zubewa wani na shiga. Haka da ya sha da yawa ya sa ta miƙe jiki a sanye, ta zare zanin da ta shimfiɗa a saman gadon nan ta goge mai jiki, sannan ta ɗauki shimfiɗan ta ita ma ta gyara, sannan ta sha fura, don ta san in bata sha ba ma haka za ta kwana da yunwa. Tana fitowa waje da ƙwaryar nan, sannan ta koma ciki ta ture ƙofar ta ta rufe. Kusa da mara lafiyan nan ta zo ta zauna.
Haɗa cinyoyinta ta yi tana kallon sa kawai, tana wani irin yanayi, sai dai tunaninta na kan mahaifiyarta. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Wannan kenan. Gefe guda kuwa, washe gari da safe asuba na iya buɗe idanunsa a hankali. Yarinyar da ya gani a kwance kusa da shi ne tana duƙunƙune, ta duƙunƙune jiki tana baccinta. Kallon ta ya sannan ya shiga kallon ɗakin. Mamaki ne ya kama shi, ina yake haka? Ya ɗauka ma ya mutu shi kam. Nan ya shiga juye-juye tare da kallon ɗakin da kyau. Wannan kuma ina ne hakan? Gashi nan dai kamar ɗaki, sai dai gaba ɗaya bai san da me aka yi rufin ɗakin ba. Sannan kuma koma menene a ɗakin, babu komai banda tabarman da yake kai, sai gefe guda kuwa bakko ne da 'yan tsummokarai. Ƙoƙarin miƙewa ya fara yi, sai kuma ya ga kamar yarinyar tana neman ta tashi. Da sauri ya mai da idanunsa ya rufe. Na fita miƙe ta zauna tare da sa hannu kan goshin shi. Murmushi ne ya bayyana a fuskanta, jin zazzaɓin da yake damun shi ya ragu sosai. Kallonsa ta yi fuskan nan ɗauke da murmushi ta ce, zazzaɓin ya ragu a radu. Dan birni, ya kamata ka farfaɗo, ko zan samu na baka haƙurin abin da na yi maka. Ta yi ƙasa da kanta tana murmushi ta ce, kaga sanda na sa bakina a naka na baka ruwa, na lokacin da na sa bakina a naka a baki ruwa, taimakonka ne na hura maka iska. Shi dai ya take ne a kwance, ji yayi kamar zai sa ihu, bakinki a nawa, ya maimaita a ransa, wayyo Allah na shiga uku. Ta ci gaba da magana, sanda kuma na cire maka kaya, tsautsayi ne yasa na kalle ka, wannan shine nake so na baka haƙuri. Ban san me yasa na yi maka haka ba, ban san kuma me yasa na kafe ka da ido nake kallon ka ba. Wayyo na shiga uku. Kallon jikina ta yi, cire min kaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya ta faɗa. Ba dai har da wando na ta cire min ba, na shiga uku. Jiya ta kasa tunanin komai saboda tsoron abin da yake tunani. Na fita miƙe jin motsin babba, ta san yanzu zai ce ta tashi ta yi tatsan madara. Ta miƙe har sai da ta je kusa da ƙofa ta juyo ta ce, ke ma kina shan madara? Sai kuma ta yi murmushi. Tana fita ya miƙe da sauri ya zauna ya duba wandonsa. Ajiyar zuciya lokacin da ya ga wandon nan nasa ya koma yana jikin shi, ya koma ya kwanta yana haki kamar wadda ya gudu. Ba shakka ya tsorata ƙwarai da gaske. Tunani ya shiga ta ya za a yi yayi alwala ya yi sallah. Muryar namiji ne ya katse shi, ya ji yana cewa, ke Nafi, ke Nafi. Saurin amsawa ta yi daga gefe ta ce, babba gani nan. Allah sarki. Ya kalli inda yarinyar take ce, dan gidan ku je ban ce ki karo wa dabbobi ruwa ba ne? Ta ɗan matso inda yake, jiki a sanye ta ce, babba jiyan dare yayi ne, na san kuma ba za ki so in je rafi da daddare ba. To yar gidan manyan mutane, kin riƙa sosai. Wato ina magana shine baka jin kunyar maida min ko? Duk maganar da suke yi da yaran su na Fullanci suke, haka yasa bai san me suke cewa ba, amma dai ya fahimci tabbas masifa ake ma yarinyar din. Har ransa sai da ya ji tausayinta ba kaɗan ba, masifar da ake mata da safiyan nan. Nan da ta yi ƙasa cikin hausarta mara fita take cewa, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Nan ta shiga ta ɗauki kallabinta ta yi waje. Yana kallon yadda take share ƙwalla lokacin da za ta fita. Tana ɗaukan bokiti cikin tsoro ta nufi rafi. Ta yi sa'a gari ya fara haske, ta je ta ɗebo ruwa ta dawo da sauri. Ta zo ta ɗebo na huɗu, ta kawo na ƙarshe ne ta shiga gida, ta ga maza carko-carko a ƙofar gida riƙe da sanda suna ta masifa. Mamaki ne yasa ta kalle su, sai dai ganin yadda ransu yake ɓace ne yasa ta shige gida su kuku abinta. Tana juya ruwa ta shige ɗaki, don da alama waɗannan mutane ba alheri ne ya kasu ba. Zama ta yi a kusa da shi ta ce, ka san me? Ban san me wasu maza suka zo yi ƙofan gidanmu ba, amma da alama masifa suka zo yi. Ba su san halin babba ba ne shi yasa. Ta taɓe baki ta ce, ni kaina tsoronsa nake ji, tsoronsa nake gani, nake kamar ba shi ya haife ni ba. Mahaifiyata ma saboda masifan tsoron shi ne da masifarsa yasa ta gudu. Ban ma san ko ba su san me ba ne, ban san ko suna tsoron babba ba. Dariya yake a cikin ransa, lallai wannan yarinya akwai ta da surutu. Jita an fasa wani abu, haka yasa ta miƙe da sauri ta waje. Ya bi bayanta da kallo tare da dariya, lallai wannan yarinya ga hausarta mai abin dariya. Tana fita daga wurin ko ta ga mutanen nan ne sun fasa musu randa. Mamaki ta yi, babbanta na zaune a gefe yana kallon su. Wani daga cikin su ya ce, wallahi ka ji na faɗa ma datti, ka bani kuɗi na kafin rai ya ɓaci. Babba juya ya kalle shi ya murmushi ya ce, ni na ranci kuɗinka ne? Mutumin ya ce, ba kai ba ne, amma ai matarka ne ta ranta kuma ta ce in ji ka. Dariya ya ce, mata ta wa kenan? Haushi ya ƙara kama su. Nafi da take tsaye a jikin ƙofa ta matso kaɗan. Ai ko mutumin nan na ganin ta ya kamo ta ya ce, to uwar wannan yarinya ce, uwar wannan yarinya.
Babba ya dariya ya ce, Ali, ka san Allah, fitikata ba za ta yi ciwo ba, dan ba ni na ce ka bata uban kuɗin nan ba. Banda sata mini saniya da ta yi hadda zuwa wurinka, za ka kashe, za ka zan ƙara kashe mata wani kuɗi. Wanda aka kira da Ali shine ya matso, ya ma girmi Babba a shekaru, sai dai bai tsufa sosai ba. Ya ce, Datti, wallahi har in ka ci gaba da ɓata mai rai, zan ɗauki wannan yarinyar taka a maimakon kuɗina. Babba ya buga mai wani uban kallo ya ce, Nafi ya buga mata kallo, wadda tsoro ya kama ta, ta kalle Babba, hawaye suka zubo mata. Babba ya juyar da kai gefe. Ali ya ce, a radun Allah, ko ka biya ni kuɗina ko kuma yau ɗin nan na auri yarinyar nan sai ka aura min ita, sai ka zaɓa a cikin biyun nan sai a yi ɗaya, don haka ina jiran ka. Babba ya dariya, ya yi dariya, sannan ya ce, lalle kam. Ɗan birni na ɗaki yana jin su ya miƙe cikin tsananin mamaki, kasancewar da Hausa suke magana, hakan ya sa ya fahimci komai. Ya kula masu masifar kamar Hausawa ne, mai ke faruwa? Muryar Nafi ce ta katse shi tana kuka tana cewa, Babba, don Allah ka taimake ni, ka taimake ni Babba, kaji. Babba kuwa kallon su ya na wulakanci ya ce, kuna tunanin saboda ‘yata ne zan sadaukar da dukiyata? Dariya ya ce, dama na gaji da ita, in kana so yanzu in ɗaura muku aure, menene a ciki? Ba na fi kaɗai ba, hatta ɗan birni, hatta ni ɗan Hamza sai da abin ya bani mamaki. Hatta mutanen da suke wurin ma mamaki ne ya kama su. Ta kalli mahaifinta cikin tsananin mamaki, ta kasa magana banda rawa da jikinta da yake yi. Babba ya tsaki ya ce, zancen banza kenan. Ali kalli mutanen gun ya ce, kun ji abin da Datti ya ce ko? Duk suka amsa da eh. Ali ya ce, don haka an jima da azahar za mu dawo bakin gidan nan inda za a ɗaura mana aure. Zan zo da mutane da kuma duk abin da ake buƙata a ɗaura mana aure. Daga nan suka yi zuya suka fita. Nafi kam dai har yanzu jikin ta rawa yake. Babba ya kalle ta ya ce, menene damuwarki? Ali yana da kuɗi da dabbobi, matansa uku, ga 'ya'yan shi guda 16 ko 17 ne. Kin ga gwara ma ki aure shi ki zauna a cikin mutane masu yawa, za ki yi hankali. Yana kaiwa nan ya juya ya waje. Ɗan birni ya tsargu ba kaɗan ba, yana kallon ikon Allah. Wace irin zuciya ce da wannan mutumin? Babu komai a ransa sai dukiyarsa. Takaitacce kenan cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafin Yusha Muhammad. Lallai kam farko kenan daga cikin littafi na ɗaya kuma babi na ɗaya, inda kuma duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Za mu shiga babi na biyu kenan don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. A halin yanzu za mu shiga babi na biyun. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Farko babi na biyu. A babi na biyun kuwa ɗakinta ta shiga tana tafi tana layi, shi kam yana jin motsinta ya koma kwanta, dan ya tabbata ba za ta so wani ya ji wannan mummunan abin ba. Nafi na shiga ta ƙarisa kusa da shi ta zauna, hawaye ne ke zuba a idanunta. Ta sa hannu ta goge sannan ta kalle shi cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Ta fara magana, ɗan binni, ya zan yi da ke? Gashi baki farfaɗo ba, bare ki bar wannan gida mai cike da abin takaici da son zuciya. Zuciyar shi ne ta yi mugun karyewa da mamakinta tana cikin wannan hali, amma tausayin shi kawai take ji. Wannan wace irin yarinya ce? Wace irin zuciya take da shi mai tsananin kyau haka? Nafi ta ƙara sa hannu ta goge hawayenta, ta taɓa goshin ɗan birni sannan ta ci gaba da cewa, ɗan birni, ina cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa. Mahaifina bai san komai a duniya ba sai dukiyarsa. Baya ganin mutunci ko kuma darajar kowa a rayuwa in ba ta dukiyarsa ba. Mahaifiyata kuma son kanta ya mata yawa, hakan ya sa ta gudu. Na tashi cikin wani irin yanayi, ba wanda ya damu da halin da nake ciki, kowa bai damu da ni ba, ba inda zan shiga. A ɗazu ma na fi jin haushin Babba akan biyan bashin da ya yi, sannan bai damu da na auri sa'ansa ba, wadda ma ya girme shi ma. A cikin 'ya'yansa akwai wanda suka girme ni ko ma za su iya haifata. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ci gaba, yanzu kuwa na fi jin haushin innata. Ta fi kowa sanin halin Babba, amma duk da haka ta tafi ta ranci kuɗi da sunansa, ni kuma ko ₦5 ban gane ba. Bana wani abu, ban san ya zan yi ba ɗan binni. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kasa ƙarisa maganar ta, miƙewa ta yi tsaye ta ce, bari in samo ma madara ka sha, na san yanzu yunwa kake ji. Tana fita buɗe idanunsa, ga mamakinsa ji yayi gaba ɗaya jikinsa ya wani mugun sanyi. Me yasa mutane ba su da imani a rayuwa? Yanzu me wannan yarinya ta yi da za a yi haka? Me ta yi da hakan ke faruwa da ita? Shiru yayi yana tunanin me ya kamata ya ma yarinyar nan don ceto rayuwarta.
Bata daɗe ba ta shigo ɗauke da ƙwarya ƙarami da cokali, nan ta dinga ta ɗago shi ta dinga bashi a baki. Mamaki ta yi domin yau kam madarar bata zube ba, sai dai bata yi tunanin komai ba. Hakan ya sha yake jin garɗi da daɗin madaran ne yana jin shi. Rashin siga ne kawai ya sa madaran bata yi armashi sosai ba. Ganin ya sha da yawa ne ya sa ta gyara masa kwanciya, ta miƙe ta yi waje abinta. A can ɓangaren Datti kuwa yana tafiya ya fita rugar mahaifinsa, inda ya shiga suka gaisa da iyayensa da ƴan uwansa, ya sanar da su cewa auren Nafi wadda zai ɗaura an jima. Mamaki ne ya kama iyayensa da yayunsa da ƴan uwa gaba ɗaya. Mahaifiyarsa wadda ta tsufa sosai, mahaifin shi ma haka ya kalli shi ya ce, yanzu Datti za ka yi auren Nafi, shine sai ranar auren za ka sanar da mu ko? Datti kuwa cikin halin ko in kula ya ce, to kawo menene a ciki, ni ma sai yau ne nake jin zancen auren. Gaba ɗaya suka kalle shi da mamaki na kalamansa. Aji mahaifiyarsa ta ce, Datti me kake cewa ne, ka san me kake faɗa kuwa? Ya kalle ta ya ce, ya to Aji menene ban faɗa ba, ni ma a radun Allah sai yau na san da zancen. Tsananin mamaki da takaici ne ya kama Aji, ta miƙe cike da zafin rai ta yi gaba abinta ta bar shi a wajen ta yi ɗakinta. Ta juyo ta kalle su sauran yaran nan nata ta ce, in har ni na haife ku kuma na isa da ku, to babu wanda zai je ɗaurin auren Nafi ta gurin Datti, sannan ba wanda zai kai mata ko da ƙwayar Samira ce. Na sani ba laifinta ba ne, sai dai Datti ne da ya ja mata komai. Tana kaiwa nan ta ci gaba a fusace, tana jin Datti na cewa, kar ki damu Aji, ni ma ba kai mata komai zan yi ba, zan ba mijinta, in ya damu da ita sai ya yi mata. Yayansa Sambo ya ce, Datti me kake faɗa ne haka, ba za ka mata kayan ɗaki ba ne ko kuma menene? Datti ya ce, ni ma fa na zo in sanar da ku ne kawai, ba cewa na yi ku zo ba. Yar nan tawa ce, ra'ayina ne na yi mata duk abin da na ga dama ko na bari. Kallon mamaki suka bi shi da shi, inda sabo sun saba da halin Datti, sai dai mamakin da yake ba su tun da yanzu abin ya shafi zancen yarsa ne. Wannan kenan. A gefe guda kuwa su kam dai Ali da ragowar abokanansa suna murna suka koma gida akan ya samu bagas. Lallai sun yarda da cewa Datti baya cikin hayacin shi, waye zai yarda ya sai da yarsa saboda 20,000 kawai? Su kam sun je ne suka sanar da liman, daga nan suka shiga shirye-shirye. Ali ya sa aka share mata ɗaki, ya shiga gyara komai. Matansa kansa ba su yi kishi ba, jin yarinya ce, suna ganin bai fi su ƙara samun mai musu girki ba. A gefe guda kuwa a can Nafi ta gama aikin gida tsaf, ta gyara dabbobi, ta komai, zaune yake yana ta addu'a, fatansa daidai ne Allah ya bashi ikon taimaka ma wannan baiwar Allah kamar yadda ta taimake shi. Yana ji a ransa kamar dai Allah ya kawo shi garin nan ne don ya ceci wannan baiwar Allah ɗin. Tunani guda ɗaya yake yi ba kaɗan ba, wadda dole sai ya ɗauki nauyin biyan wannan bashin tukun kafin ya kasance ya san abin yi, domin biyan bashin shine mafita. Miƙewa ya fito daga ɗakin, babu kowa a wajen, hakan ne ya bashi dama ya fice daga gidan. To fa ganin sa yayi tsuru, ya ji magana daga baya, sai da mamaki ya kama shi ya ce, yanzu a ce mutum ne yake rayuwa a nan, sai ka ce mara gaskiya a wannan daji, gaba daji baya daji. Jiya an ce waye a nan, da fillanci ya kai magana, juyawa ya yi jin ya san mai muryan nan, ya kalle shi tare da yin ƙasa da kai, ya sa ya miƙa mai hannu alamar gaisuwa. Datti ya buga mai harara sannan ya ce, me kake a nan? Ya faɗi haka tare da kallon kayan jikin shi kamar ya san kayan. Shi kan ɗan binni daurewa ya sauke hannunsa sannan ya ce, da Allah cikin gari nake tambaya. Jin ya yi Hausa ne yasa ya ce, ka miƙe wannan hanyar, in kai ta tafiya za ka ga gari. Bai jira ba ya ce na gode, ya yi gaba. Datti ya bi shi da kallo kamar ya sani wannan kayansa ne, to sai dai ta ina kayansa za su je gun wannan kaɗon. Tafiya ya mai nisa har ya gaji sannan ya ga gari. A ransa ya ce, a nan gari yake? Ƙauye ne, sai dai yana da ɗan girma sosai, ga mutane suna ta hada hadar su. Yana isa wajen wani mai tebur da ya tsaya, ya mika masa hannu suka gaisa sannan ya ce, da Allah akwai ATM a nan kusa ne? Kallon mamaki mai raken nan ya masa ya ce, eh me? Ya dafa kansa ya ce, banki, banki nake nufi. Mai rake ya kalle shi sosai sannan ya kana ganin shi rigar da ke jikin shi zaka gane ba a nan garin yake ba. Ya girgiza kai alamar bai sani ba sannan ya ce, amma ka je gurin wani mai mashin ɗin, akwai wurin, in ka je wurin su akwai ɗan liti wadda ya yi karatun boko, sai ka tambaye shi. Ya masa godiya sannan ya ƙarisa gun masu mashinan nan, sallama ya musu, ya tambaye su waye ɗan liti wadda ke zaune ya sha riga da wando ya wani tsukewa, wai shi a dole ɗan boko. Ya kalle shi ya ce, yes, gani nan. Kallon sa ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya Yana kan mashin. Dariya ne ta so ta kama shi, ya daure ya ce, "Da Allah tambaya nake son maka." Ɗan Liti ya ɗan wani rangwadar da kai sannan ya ce, "What is your answer?" Wai so yake ce, "What is your question?" Kai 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 kai, Allah sarki. Dariya ne ta kama ɗan birni, ya ƙasa da kanshi tare da murmusawa. Jiya ya abokanansa sun ce, "Kai ɗan Liti, ka ƙure gayu fa kayi." Ɗan Liti ya so saƙeya irin na jin daɗin nan. Ɗan birni ya doso sannan ya ce, "So nake in tambaye ka, akwai ATM a nan kusa ne?" Fuska ɗan Liti ya canja, ya ɗan gyara zama sannan ya ce, "ATM?" Ɗan birni ya murmushi ya ce, "Ka gane, ka gane mana dan Allah, inda ake cire kuɗi nake magana, nake buƙata ba tare da an shiga banki ba. Tafi ɗan Liti ya ce, "Oho, ATM, na gane. Ha ha, haba, ai baka min bayani ba ne. Akwai mana, amma gaskiya sai mun je can cikin Gwaram." Ɗan birni ya ce, "Ina ne Gwaram kuma?" Ɗan Liti ya murmushi ya ce, "Local government ɗinmu kenan." Kawai ya jinjina kai alamar gamsuwa sannan ya ce, "To za ka kai ni kuwa? Za mu kai kusan minti nawa za mu ɗauka kafin mu kai?" Ya ce, "Za mu iya kai minti 40." Shiru ɗan birni ya ce, "To mu je da Allah mu dawo kafin azahar." Ɗan Liti ya ce, "Maganar kuɗi fa?" Ya ce, "Kar ka damu, in mun dawo za mu baka, tare za mu dawo, ai zan baka." Ɗan Liti ya sa gilas ɗinsa sannan ya ce, "Mu je." Ɗan birni ya hau mashin ya zauna. Tafiyar da kusan rabin awa ɗaya zai yi akan mashin. Rabon shi da mashin ma in ba ya manta ba, tun lokacin da suke hawa mashin suke wasa shi da yan uwansa. Shi ma wannan mashin da suke hawa irin na wasa, kasancewar canjin yanayi ne da suka fuskanta tsakaninsu. A gefe guda kuwa, Nafi dai zuciyarta ɗaya ta gama aiki, ta shigo gun ɗan birni, sai dai kuma me, bata gan shi ba, babu shi, babu alamar shi. Tsoro da fargaba suka kama ta, ta shiga neman shi, sai dai san babu shi. Idanunta suka ciko da ƙwalla, ta ce, "Wato ya warke shi ne, ko sallama ba zai min ba ko? Me yasa mutane suke mini haka a rayuwa ne kam dan Allah? Me yasa kowa yake guduna ne? Kowa yake guduna ne? Ga halin da nake ciki, babu wanda zai taimaka mini dan Allah. Mene wannan ka?" Wato shi kuma wannan zuciyarsa mara rama alkhairi ce ko na wansa haka, amma madadin ya yi min ko godiya sai ya gudu. Sun fara tafiya akan mashin a can ɓangaren su kuwa, ɗan Liti ya ce, "Amma da alama kai ba ɗan garin nan ba ne, kai baƙo ne ko?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Ni ba ɗan garin nan ba ne, yau kusan yau kawai nake son na bar garin nan." Ɗan Liti ya ɗan juyo sannan ya ce, "When are you from? When are you from?" Ya faɗi haka cikin irin nuna isa, wai shi ƙwararren ɗan boko. Dariya ne ya kama ɗan birni, ya sa ya dariya. Ɗan Liti ya ce, You don't say English?" Ɗan birni dariya ya ƙara ba ya a ransa, hakan ya sa ya ɗan daki ɗan Liti, ya ɗan so su ya ce, "Malam, menene haka? Ka sa ni a gaba kana ta dariya." Ɗan birni ya daure ya ce, "Da Allah, a wace makaranta kai karatu ne haka?" Mazewa kawai ya yi. Ɗan Liti ya ce, "A makarantar gwamnati ta Gwaram." Ya ɗan wani abu ya haɗara ya ce, "What matter?" Ɗan birni ya ce, "Lallai na ga kana ƙoƙari ne wajen turanci." Ɗan Liti ya murmushi na isa da takama ya ce, "Ai duk garinmu nan gaba ɗaya ni ne karatun boko, hakan ya sa mahaifina ke ji da ni kamar kwai, sannan ya ‘'yan mata suna so na." Ɗan birni ya jinjina kai ya ce, "Gaskiya kam a garin jahilai kai mai ilimi ne." Ɗan Liti ya ce, "Me kace? Ban gane ba." Ya juyar da kai ba tare da ya ce komai ba. In ya tuna turancin ɗan Liti sai kawai dariya ya kama shi, sai ya murmusa kawai. Lallai ana kwaɓa a ƙasan nan. Tun yana jin daɗin tafiyar ɗin har ya kalle yana kalle kallen ƙauye har ya gaji. Akwai wani irin yanayi, ya zauna ba kaɗan ba ya shiru yana jin dai ɗan Liti na bashi labarin makaranta. Shi dai kan jinsa kawai yake domin ya gama gajiya. Fatansa dai Allah ya sa su je su dawo kafin bakin alƙalami ya bushe. Sun yi tafiya sosai kafin su isa Gwaram, inda ya ƙarisa bakin banki ya tsaya ya kalli ɗan birni ya ce, "Gashi mun iso." Ya kalli bakin bankin nan sannan ya kalli ATM da ke gun, guda biyu ne a jere, sai dai mutanen da suke wurin sun fi 20. Wata zufa ne ta karyo masa, ya ce, "Ɗan Liti, babu wani sai wannan?" Ya ce, "Ka kalli mutanen gun ka gani." Ya kalle su ya ce, "Ƙarshen wata yayi, ko mun je wani gun ma haka za mu samu mutane a wurin. Nan ɗin ma shine zai fi mana sauƙi domin wani zai iya finna." Ɗan birni ya kalli mutanen nan sannan ya tuna Nafi wacce take neman ruguza, wadda ake neman ruguza mata rayuwa. Ya taka ya je har ya tsaya a layi, ya ga abin ba zai yiwu ba, haka yasa ya ƙarisa ya fara neman alfarma, abin da tun da yake a rayuwar shi bai taɓa yi ba kenan. Wai a ce yau gashi ya risina yana neman alfarma gun wasu. Ya taso ya matsa Ya taso a rayuwar shi ba abin da ya rasa, hakan yasa ya daure ta neman alfarma ya dawo mutum na takwas. Suna nan a tsaye har aka zo kansa, ya zare wallet ɗinsa da ke aljihun wandonsa, ya ciro ATM card ɗinsa. 20,000 sau biyu ya cira, wato 40,000 kenan. Ya ƙara ciro 10,000, ya haɗa 50 kenan. Ya musu godiya ya ƙarisa gun ɗan Liti ya tafi yana ce mai, gaskiya ka burge ni, yanzu za mu tafi ko? Ɗan birni ya kalle shi ya ce, yunwa nake ji tukunna. Ya ce, to ga mai doya can, doya da koyi a can, sai mu je ka saya. Ya murmushi ya ce, lallai ɗan Liti ɗan boko ne. Ɗan Liti ya shafa ƙeya ya ce, za mu je ko? Ɗan birni ya juya sannan suka ƙare sagun mai doya. Kashi biyu ya saya ya ce, wato shi da ɗan Liti. Har za su juya sai kuma ya ƙara saya mai wani daban. Haka kawai zuciyar shi ya tuno da Nafi. Ɗan Liti ya shiga gida, godiya suka yayi godiya suka tafi, suka kama tafiya suka miƙe. Wannan kenan. A can riga kuwa, rigar Datti, Nafi na zaune a ɗaki, banda kuka ba abin da take saboda baƙin cikin auren da za a mata, wanda suke za a mata. Ga abubuwan da aka ke faruwa, ga ɗan birni da ya gudu ya bata. Mamaki ya kama ta da ta ji mutane suna sallama. Ta fito domin dai bata gane su ba, tunda su babba suke babu wanda ya zo. Fitowa da ita ta gansu turus, ta tsaya tana kallon ƙanwan mamanta, sai dai ta kasa farin ciki ne da ganinta. Hakan ya sa ta matso ta rungume ta. Nafi ta ce, Nafi, kina gani na shine zaki share ni kamar baki san ni ba, bayan hadda kewarki na zo nan garin, hadda ƙawarki Hanne na zo da ita. Nafi ta mai da hawayenta ta ce, anti, ina mamakin ganin ki ne. Ta ce, ai daga ke har Datti ba ku kyauta mana ba, wai sai ɗazu aka turo mana almajiri, wai yau ake auren ki. Haba Nafi, ai ko Datti bai sanar da mu ba, ke kya faɗa mana ai. Nafi kam kasa magana ta yi, bata san ma me za ta ce mata ba, cewa za ta yi biyan bashi za a yi da ita ko kuma menene. Hanne ta matso kusa da ita ta ce, Nafiya, na ga ba kowa a gidan, kamar ba biki za a yi ba. Share hawaye ta ce, eh, kin san babba baya son mutane shi yasa. Baki kawai Hanne ta taɓe ta ce, amma dai duk da haka, amma ke ma kalle ki kamar ba amarya ba, ko wanka ma baki ba. Na fita ɗan juya kanta gefe, sannan maman Hanne ta ɗebo ruwa da kanta ta yi mata wanka, fes fes ta wanke ta, ta je ta fito da kayanta masu ɗan kyau, babu na arziki bare a ce a je ga sabo. Haushi ne yasa ta kalle ta yi kuka, ta kalli Hanne ta ce, Hanne, da alama ke ma zaki da zaki ciro kayan jikinki ki bata, in ya so ke ki sa nata zai fi. Hanne ta kalle Nafi ta ce, Allah shi Allah Nafi, shi yasa kike bani haushi, wai ba za ki taɓa cewa a saya miki kaya ba, ko san da innan ku tana nan ita ma ban ga ta wani damu da ɗinki ba, yanzu don Allah me ya amfanin haka? Nafi ta yi ƙasa da kai, Hanne ta ja dogon tsaki sannan ta ce, ita wannan ba ki dawo ma ba, ita daban ce ma, tsinannen kawaici da haƙuri ne zai cutar da ke, babu inda za ki je ba a cuce ki ba in dai haka za ki ci gaba da rayuwa. Maman ta ce, ya ishe ni uwar 'yan masifa. Nan Hanne ta cire kayanta tana masifa, Nafi kuwa ta za kayan sun amshe ta kuwa. Hanne ta shafa mata mai da hoda, ta mata komai, ta kalli Nafi ta ce, lallai kam ba shi Hanne, ke ma kin san ba san kwalliya ke ba. Hanne ta miƙe ciki da takaici ta ce, ni dai ban taɓa ganin mutum irin ki ba a gaskiya. Nafi, kina neman addu'a ni wallahi haushin wannan halayen naki nake ji. Haka ta yi surutunta ta kama hanyar waje. Sannan Nafi ta ce, ki yi haƙuri Hanne, ba ɓata miki rai na soyi ba. Ta ƙara haɗa rai ta ce, kin ganta ko goggo, yanzu me ta yi na bada haƙuri don Allah? Ta yi waje ba tare da ta jira amsar ba. Maman Hanne ta kalli Nafi ta ce, Nafi, yi haƙuri, kin san ƙawar taki akwai masifa. Hanne ce ta shigo cikin mamaki ta ce, na ga sun fara taruwa, ina ji yanzu za a ɗaura, ni ko mijin ma ban gane ba. Gaban Nafi ne ya faɗi, ta san ta kusa yin kuka, ta so ta yi hannu mahaifiyarta tana hana ta, ta san halin tana so ta san halin da ake ciki. Ƙasa kawai ta yi da kanta tana karanta inna lillahi a zuciyarta. An gode ya sha babbar riga, haka suka taho da abokanansa da yawa da yan uwa da makota, sannan suka taho da liman da maroƙa. Datti ya shigo cikin gida fuskansa a washe ko a jikinsa. Yana zuwa ya zira babbar riga, yana jin mahaifin Hanne na gai mahaifiyar Hanne na gaishe shi, ya share ta ya waje. Hakan kuwa ta bin aka yi manyan shimfiɗa aka zauna. Ali ya taho yana nan a wurin kuwa, aka gaggaisa aka zauna a ciki kuwa. Mahaifiyar Hanne ce ta kalli na fita ce, amma an miki komai na kayan ɗaki ko? Na kalle ta tace, ta ƙaƙaro murmushi kawai ta ce mata to. Hakan ne yasa ita ma ta yi shiru. An gama addu'a aka ce, ina waliyin Alhaji Ali? Wani kanin mahaifinsa ya ce, gani nan. Aka ce, waliyin na fifa? Datti ya ce, gani. Kallon mamaki suka yi mishi suka ce, da kanka Malam Datti? Aikinta wani ɗan uwanka ne zai mu zaka wakilta. Datti ya haɗa rai ya ce, wannan ba damuwar ku ba ce, ni zan yi ma ‘'yata waliyi na aurar da ita. Ehe.
Sun yi shiru, liman ya kalli Ali ya ɗaga mai kai alamar ya ƙyale shi. Nan fa liman ya ce, to shikenan, yanzu za mu gabatar da ji suka yi an ce babu abin da za ku gabatar domin ni zan hana wannan aure. Gaba ɗaya suka juyo suka kalli inda maganar ta fito. Ga mamakin su wani saurayi suka gani daga kan mashin yana fara takowa zogun su da isa da gadara. Ba su san ma inda abin yayi ba, sai dai Datti kawai ya san kuwa bai manta da shi ba. Dan birni ya ƙariso inda suke zaune, ya gaida liman, ya kalli Ali wadda ya sha manyan kaya. Ba shakka ya girmi mahaifin Nafi, lallai mutanen nan ba su da imani. Ali ya share zancen ya ce, kai menene haka? Me kake yi ne? Baka ga aure ake shirin ɗaura ba ne? Dan birni ya murmushi ya ce, aure? Dama haka ake aure ne? Allah ku azzalumai ne. Ali da hankoronsa da ‘yan hankoronsa suka miƙe, kai me haka? Ɗan birni ya sa hannu aljihu ya ciro 20,000 wadda ya ware tun a banki ya ce, ungo, ba dai bashin da kake bin su ba kenan har kake tunanin zaka ƙwace mutum akan wata banziyar 20,000, naira 20,000 abin banza banza mara imani kawai. Ali ya kalli kuɗi sannan ya ce, na yafe, auren kawai nake so. Dan birni ya ce, wallahi baka isa ba. Dariya yayi, yarinyar da ba ta son ka, kai kuma baka isa ka aure ta ba, ko kunya baka ji ba ma, kana yayan mahaifinta kuma in ban da rashin zuciya irin naka ka girmi mahaifinta ka ce wai ita zaka aura sa'an 'ya'yanka. Datti da yake zaune ya miƙe tsaye sai kai kai, wai kai waye ne? Menene naka a ciki ne? Dan birni ya kalli Datti cikin takaici ya ce, ni ne wadda yarka ta taimaka lokacin da nake gabar mutuwa. Mamaki ya kama Datti da sauran yan gurin, zai ce, to na ji, daga taimakon ka sai ka shikenan sai aka ce ka isa da ita. Ka duba fa ka ga yarinyar nan ta girma amma ba miji. In ka korar mata wannan ɗin kai zaka aure ta ko me? Gaba ɗaya kallo koma kan ɗan birni, jiran amsan kawai suke. Gabansa ne ya faɗi, bai yi tunanin abin zai juya haka ba. Daga taimako me kenan? Ya matso kusa da shi, Ali ne ya matso ya ce, to ka ji ai muna jin ka, zaka aure ta ne ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha. Addu'ar da ɗan birni ya fara yi kenan a ransa. Gaba ɗaya hankalin kowa sai da ya kai dawo kan shi, inda hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi. Muryar Ali yana cewa, kai yaro, da kai muke magana, zaka aure ta a maimakon hakan ne ko me? Yaran nan ɗan tsugudidi ba su da aikin yi banda munafurci da shiga la'an sha'anin da ba nasu ba. Me dan kawai ta taimaki rayuwarka ya ka shiga shirgin rayuwarta? Dan birni ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, kai yanzu in yarka ce za a mata wannan irin aure, ta auri sa'anka ko wanda ya fita, za ka ji daɗin haka ne? Dan birni ya kalle shi da ɓacin rai ya ce, kai yanzu in banda ma shashanci irin naka, ta ya za a yi hakan ɗin? Ali kuwa rai ɓacin rai ya ɗebe shi, amma furucin ya ba shi dariya ce, to menene, bai fi ma ƙarin zumunci tsakaninmu ba? Dan birni zai yi magana ya ji an dafa shi, juyawa ya domin ganin wa dafa shi, mamaki ya bashi. Ɗan Liti ne ya gani a tsaye a bayan shi, ya kalli ɗan Liti cikin wani irin yanayi. Ɗan Liti ya ce, abokina, ka fita harkan mutanen nan tun kafin ana zo a zo a ɓata rai. Ya so sa kai ya ce, shikenan. Ɗan Liti ya ce, baka gane ba ne, kar ka zo kuna samun sa'in sako musu. Wani kululun bakin ciki da takaici ya kama ɗan birni, mutanen nan suna wani irin yanayi, shi kuma yana cikin ɓacin rai. Ɗan Liti ma ya zo yana mai wani turancin banza wai agreement agreement. Kallon shi da mamaki ya kalli liman wanda yake cewa, yanzu a wani matsayi nake? Datti ya ce, aure za a ɗaura da Ali yanzu. Ali ya gyara rigarsa, haushi ya ƙara turnike ɗan birni ya ce, idan kuma zan aure ta fa? Gaba ɗaya kowa juyo ya kalle shi cikin mamaki. Datti ya ce, kana nufin zaka aure ta ne? Gaban ɗan birni ne ya faɗi ya daure ya ce, zan aure ta. Abinda zuciyar shi take raya mai kenan, Allah ya kawo shi garin nan ne don ya taimake ta. Matsowa kawai ɗan Liti ya yi da kansa sai kunnen ɗan birni ya ce, I am crazy, ka san me kake kuwa? Ɗan birni ya juya ya kalli ɗan Liti, sannan ya kalli Ali wanda yake hoce kamar zaki. A tunaninsa dai ya yi haka ne kawai zai dan ya ce zai aure ta. Sai dai abinda kunnensa suke jiyo masa ne kawai yasa ya tada hankali. Jiya ya Datti ya ce, to liman, yanzu a ɗaura da wannan, shi kuma Ali sai a bashi kuɗin shi yayi gaba. Kallon Datti ya cikin tsananin mamaki ya ce, ni kam ka tabbatar kai ne mahaifinta kuwa? Datti ya haɗa rai ya ce, wani zancen banza kuma, kai me kake haka? Idan ba ‘yata ba ce, ‘yarka ce. Dan birni ya dafa kai zai magana ya ji Ali ya ce, da alama dai bai shirya ba, kawai a yi da ni ɗin. Kallon ɗan birni yana mai sa hannu aljihu ya shiru ya ce, na ɗauka na ce a ɗaura da ni ko? Datti ya ce, to ban ga alamar kana so ba, gashi mu kana ɓata mana lokaci. Ya ciro 20,000 wadda ya ɗauko domin ya ba wa Nafi in zai tafi, amma ina, sai ya miƙa ɗan Liti ya ce, gashi sadaki ne, ka basu.
Ɗan Liti yana jinjina kai da mamaki ya ce, "Lallai I am crazy." Yana kaiwa na ya ƙarisa gun Liman ya ce, "Ga sadakin wancan." Liman ya kalle shi ya ce, "To waye zai yi waliyin?" Datti ganin damin kuɗi ne ya sa cikin ɗaga murya ya ce, "Ladan, kawai ka yi masa waliyi, ai kai liman ne kuma musulmi ne, ka gani shi ma ba laifi." Datti ganin damin kuɗi ne yasa da sauri ya hakan ɗin kuwa. Dan birni ya biya shi, ya ba shi lada. Ya kallon mamaki, lallai mutanen nan ba su da cikakken hankali. Cikin su gaba ɗaya ba wanda ya tambayi inda yake, mugu ne shi, waye shi, daga ina yake, ba wani bincike. Ji yayi ladan ya ce, "Ya sunanka?" Ya ce, "Sunana Ashraf." Abin da ya fito daga bakinsa kenan. Yana tsaye har aka gama ɗaurin auren Nafisa da Ashraf akan sadaki ₦20,000. Nan su Ali da mukarrabansa suka watse da bakin ciki da takaici. Datti kuwa wadda ya tafke damin kuɗi na sadaki ya matso kusa da Ashraf ya ce, "Yanzu ina ne inda za a kai maka amaryanka?" Kallon Datti kawai cikin ɓacin rai da takaici ya ce, "Na ɗauka baka damu da inda za a kai yarka ba, tun da dai ban ga alamun kana so ka sani ba." Dafe kai kawai Datti ya ce, "Me kake nufi kenan? Me kake so ta bar ma gidanka ko ta halin kaka ko?" Datti ya ɗan haɗa rai ya ce, "Kai Ashraf, dan ka zama mijinta fa ba ka da damar faɗa mini magana saranka." Ashraf ya kalli ɗan Liti ya ce, "Please, da Allah ka ɗan jira, za mu tafi ka sauke mu, dan ban ga alamar mashin ko za a samu ba. Ka samo mana ɗaya saboda mu biyu ne." Datti ya ce, "No problem, ka je ka shiryo, I will come with one." Ashraf ya yi murmushi kaɗan sannan ya dubi ɗan Liti da jin turancin shi nan ya ce, "Ta shirya kafin mu dawo." Take Ashraf ya ɗan yi murmushi ya juya ya kalli Datti sannan ya ce, "Ka sanar da ita ta shirya mu tafi, ni ba a garin nan nake ba." Datti ya ce, "Me?" Ashraf ya juya bai kai ga magana ba har Datti ya sake zai magana, can ya fara magana ciki ciki. Nafi kam dai tana bayan gida banda kuka ba ta da aiki shikenan. Shikenan Allah kaɗai ya san rayuwar da za ta fara daga yau, ina za ta sa kanta. Ji ta yi Hanne na kiranta, hakan ya sa ta goge hawaye ta fito. Hanne ta kalle ta tace, "Kuka kike ko?" Nafi ta ce, "A'a, ba kuka nake ba." Hanne ta yi tsaki ta ce, "Wato maimakon ma ki kuka a gaban mu mu samu damar lallashin ki, kin gwammace ki je ke kaɗai ki share hawaye. Na fi dai ina mamakin halayen nan naki." Nan ta juya ta yi gaba, na fina biye da ita a baya har sun yi hanyar ɗakin da ta kalli igiya inda ta shanya kayan ɗan birni. Ƙarisawa kawai ta zare rigan ta riƙe a hannunta ta shiga ɗaki. Ga mamakin ta Datti ta gani zaune kan taburma, wanda rabon shi da ɗakin ta ya leƙa ma har ta manta. Shi shiga ta yi ta ƙarisa ta gaida shi sannan ta zauna kusa da maman Hanne. Datti ya kalle su ya ce to. Datti ne ya gyara ya kalle su ya ce, "To aure dai an ɗaura miki aure, sai dai an samu canji daga Ali zuwa Ashab." Cikin tsananin mamaki na fita ɗago ta kalli babba ta ce, "Ashab kuma?" Datti ya jinjina kai ya ce, "Kwarai, ni kaina na fi son shi akan ki aure Ali, da alama yana da arziki sannan kuma shi saurayi ne." Maman Hanne ta kalle shi ta ce, "Ni ban fahimci me kake nufi ba, ban gane daga Ali an koma Ashab ba. Me wani Ashab kuma? Ni ban ma taɓa jin sunan nan ba." Datti ya buga mata wani uban kallo da tsaki ya ce, "To me naki a ciki? ‘'Yata ce ba ‘'yar uban kowa ba, me naki? In ma baki taɓa jin sunan Ashab ba to yau kin ji." Ya miƙe ran shi a ɓace sannan ya ce, "Ke kuma ki shirya yanzu nan, ya ce ba a garin nan zai yake da zama ba, za ku wuce." Kallon mamaki take, bata ma wani abu ba, Nana babanta ta sani shi dai da dabbobin shi kaɗai da kuma dukiyan shi, abin da ke gaban shi kenan ya dame shi. Tunanin ma ina baya tunanin ina ma zai sa yarsa hakan kawai sai ka ce wata kaza. Ganin kallon da take mai ne yasa tunanin da kike yi ki ma manta, don nima na ɗauki rabona na satan da uwarki ta yi mini. Yana kaiwa nan yayi waje. Na fikan kuka kawai take yi, za ta ji ta yi ma za ta yi idanunta kaf da hawaye, sai rigan da ke hannunta nan ta ninke zuciyarta kamar za ta tsage. Maman Hanne ta kalle ta tace, "Nafi, ki faɗa mini abin da ke faruwa." Nafi ta kalle ta tace, "Wato anti, in ko na faɗa miki ma babu amfani tunda aikin gama ya riga ya gama." Hanne tana wurin cike da takaici ta yi waje. Nafi kam dai a zaune take tana jiyo muryan Datti yana cewa su yi sauri man. Ashab kam yana tsaye. Wayo, Ashraf yana tsaye daga waje tunani yake, sun taru mai masu yawa, ina zai sa kansa, me zai yi, me zai ce wa masoyiyarsa kuma yar uwarsa wacce saura wata 2 a ɗaura musu aure? Ya san in dai ta sani sarai akwai matsala, yadda take tsananin sansa da kishinsa lallai za ta iya yin komai in har ta ji abin da ya faru. Kansa ya dafa wadda ya fara sara mai ƙaran mashin da ya ji ne ya kalli hanya, su ɗan Liti ne ya hango su da mashin biyu. Ɗan Liti ya kalle su ya ce, "Me kace sunanka?"
Ashraf. Ɗan Liti ya murmushi ya ce, gaskiya an cuce ni da aka sa min wani banzan suna wai Ɗan Liti. Ashraf ya murmushi ya ce, Ɗan Liti kenan. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babi na biyu a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na ɗaya. Mun zo ƙarshen babi na biyu, yanzu kuma nake cewa mu je zuwa a babi na ukun ba tare da ɓata lokaci ba, kawai don jin yadda za ta kaya. Ashraf ya murmushi ya ce, Ɗan Liti kenan. Datti ne ya fito zo kusa da Ashraf ya ce, ga ta nan, amma ya za a yi in ina so in je gunta in ganta? Ashraf ya kalle shi ya ce, a Kano nake da zama, sannan ai ka san sunana. Ya yi magana cikin ɓacin rai. Ɗan Liti ya tafa ya ce mai, haba, living Kano, I also came to Kano. Ashraf ya furzar da iskan takaici ce, ne kan Ɗan Liti ka dinga min magana da Hausa, ba na son wannan turancin. Dariya ya ce, gaskiya kam, yanzu kenan in wasu za su je sai Ɗan Liti ya raka su ko? Datti ya murmushi tare da sosa ƙiya. Nafi ne ta fito sanye da lulluɓi, Hanne da mamanta na gefenta. Hanne ce ta kalli mazan su uku ta ce, wai waye ne mijin a ciki kam? Ta faɗa haka tana fatan Allah ya sa ba wannan ba ne dan ya Allah ya sa ba wannan ba ne dan ya burge ta, Allah ya sa Ɗan Liti ne. Gani kawai ta yi Ɗan Liti ya nuna wadda ya yi masifar burge ta da yatsa, duk da dai rigar ƙauye ce a jikin shi, kana ganin shi ka san daban yake. Ta ɗan yi murmushin yaƙe ta ce, to a riƙe mana ‘'yar uwarmu da kyau, amma ba za mu kai ta ba ko? Ɗan Liti ce, baki ji me na ce muke a ciki ba? Ko wani sabon kini bibi ne hakan? Na ce miki su biyu za su tafi. Mamaki ne kama maman Hanne ta ce, su biyu kuma? Abin da kake nufi kenan? Ta ya za mu bari ‘'yarmu ta tafi daga ita sai shi? Datti ya ce, kar ki damu, Ɗan Liti ya san gidansu. Shiru na fita yi, hawaye ne ya zubo mata. Ita kam tana ganin rayuwa kala kala, wasa wasa dai haka za ta tafi, kaza ma ta fi ta matsayi. Ji ta an ce, ina rigata, ko kin bar mini wannan ne? Ɗagowa ta yi cikin tsananin mamaki suka haɗa idanu, gabanta ne mugun faɗuwa. Ta kasa ɗauke idanu daga kansa, ya mata wani sanyayyen haɗaɗɗen murmushi, inda ne kuma ɗan Hamza na ce lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Littafi na ɗaya, babi na uku, kuma babin ƙarshe ma kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin labarin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Kallonsa ta yi cike da mamaki kawai, ya sake mata murmushi ce, riga ta fa, kin bar min wannan ɗin? Kasa magana ta yi, ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, na ɗauka ka tafi ne ai. Da ta ce, ke me kuke nufi don ubanki? Kenan ka san ta dama? Sani ba na taimako ba. Ashraf ya ɗan yi murmushi, dama so yake ya gular da Datti, ya ce, sani kuwa, jiya ma a ɗakinta na kwana. Ya yi magana yana kallon Nafi, gaba ɗaya kowa sai da ya kalle shi. Datti ya riƙe haɓa ya ce, kwana kuma? Ashraf ya yi wani irin murmushi na renin hankali, sannan ya ɗaga kai ya ce, Hanne da mamanta ma suka kalli Nafi cikin mamaki. Ɗan Liti shi ma mamaki ne tab a ransa, lallai wannan gaye ɗan duniya ne. Nafi ce ta yi baya da gudu ta koma cikin gida. Kallon ƙofar da ta shiga suka yi suna tunanin me za ta yi. Nafi kam tana shiga da sauri ta ɗakinta, tana tafi tana murmushi, ta kasa gane dalilin murmushin nata. Rigansa da ta ninke ɗazu ta ɗauko, abin haushi ba ta da turare, haka yasa ta fito. Suna tsaye sai gashi ta dawo. Datti ya ce yana tsaye ce, gungumar munafuka algunguma, ina kika je? Rigarsa ta miƙa masa, fuska a sake ta ce, gashi, da na ji baka yi magana ba na ɗauka ka yi tafiyar ka ne. Ashraf ya amsa ya ce, ina zan tafi na barki bayan na san kina cikin wani hali? Salati ɗan Liti. Datti kai ya ce, yau na shiga uku, lallai yarinyar nan ba ƙaramar yar iska ba ce. Ashe kowa a haka na ganin ki ya ɗauka ta Allah ce, ba a san ma tsantsar munafurcin da kike yi ma yafi na shaiɗan ba. Yanzu saboda iskanci har kin kai ki wani abu ki aure Ali bayan kin gama lalata da wannan, dama haka zaki aure Ali. Cikin mamakin kalamansa na fita ɗago ta kalle shi, lalata me kenan? Maman Hanne ne ta ce, gaskiya na fikin bani mamaki, ban taɓa tunanin zaki aikata haka ba. Ita ma Hanne hararanta kawai ta yi. Ashraf ya kalle su ya ce, gaskiya ba ku da adalci, wato kai kana mahaifinta sanda na ce ta taimake ni baka sa mata albarka ba, baka yabe ta ba, sai yanzu da na faɗi na kwana a ɗakinta, a cikin ku babu wanda ya yi tunanin me ya kai ga hakan. Lallai ku banzaye ne ba kaɗan ba. Ya furzar da wani iska sannan ya ce, matsa daga inda suke. Ta yi baya, ya cire rigar jikinsa ya sa tashi. Tun da ya juyo ya fara tahowa kowa ya zura mai ido.
Lallai gayan nan ba na ƙarya ba ne. Lallai kam tafiya suke cikin isa. Nafi ita ma ba a barta a baya ba, gunshi kawai take kallo shi kaɗai. Hanne kam kishi ne ya kama ta. Ashraf ya ƙariso, ba su daina kallon shi ba ma. Ɗan Liti ya dafa shi ya ce, "Babban gaye, me kake tunani ne?" Ɗan Liti ya haɗe yawo ya ce, "Kai Ashraf, gaskiya kai kyakkyawa ne." Ashraf ya sake shi tare da miƙa ma Datti rigarsa ya ce, "Za mu wuce." Datti mamaki ne ya kama shi ya kasa magana. Kallon Nafi ya ce, "Mu je ko?" Kallon mamaki ta mai domin bata san shi ne mijin ba ma lokacin kanta na ƙasa, sai da ta ɗaga mai ta kasa musu ne kawai ta kalli Datti ta ce, "Baba, mun wuce." "To shi kenan, sai mun zo ganin gida." Datti ne haka ɗan Liti zai kawo mu. Datti ya yi magana yana kalle-kalle. Na fita ce to. Maman Hanne ta mata sallama, sai dai ganin yadda Hanne ta haɗa rai ne sa na fita juya ba tare da ta yi magana ba. Suna nan a tsaye har suka hau mashin nan suka nufi hanyar Gwaram inda za su hau mota zuwa gida. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na ɗaya, babi na uku, babin ƙarshe. Sun yi nisa sosai a tafiyansu kafin su isa nan dai ɗan Liti ya kai su inda za su shiga mota. Wata ƙaramar Golf ne suka samu. Ɗan Liti ji ya yi Ashraf ya ce, "Shata muke so." Da sauri ya jawo rigarsa ya ce, "Ashraf, ka san me kake faɗa kuwa? In ka ce shata yana nufin ku biyu fa za a kai har Kano. Ka san yadda za ku biya kuwa? Za ku biya kuɗi mai yawa fa." Ashraf ya murmushi ya ce, "To me kuma money fanti? Ka ce money fanti?" Ɗan Liti ya ce, "Kuɗi mai yawa nake nufi fa." Kafaɗar sai dafa ya ce, "Plenty ake nufi kenan." Yana kaiwa nan ya wuce, direba ya ce, "Mu je ko?" Na fita kalle shi sanda ta ga ya buɗe mata bayan mota ta shiga. Ya dawo inda ya bar ɗan Liti a tsaye kamar gunki, ya ciro 3,000 ya bashi ya ce, "Na gode sosai ɗan Liti, Allah ya ƙara ilimi." Kallon kuɗin ya ce, "Ashraf, ina zan kai wannan kuɗin?" Sannan ya miƙa mai wata 1,000 ya ce, "Ka ba wa abokin tafiyan ka nan." Ya juya nufi mota. Tsayawa kawai yana tunanin ko dai ya ba da lambar wayarsa in case ko iyayenta za su zo Kano. Kai ya girgiza alaman a'a, dole kuwa sai ya musu. Ya so sanin darajar yarinyar nan, don haka sai ya kula da zaman da suke tare da ita. Ya san ba wadda yake ganin daraja da mutuncinta. Shi ma bayan motar ya shiga. Nafikan tana zaune duk jikinta a sanye, bata taba shiga mota ba sai yau. Sai dai tana jin labari a gun Hanne, yau dai gata a cikin mota. Direba ya tada mota. Ɗan Liti ya matso da sauri ya tura kansa ta windo ya ce, "Na gode Ashraf, sannan yanzu na riƙe plenty ko?" Ashraf ya murmushi ya ce, "Kana burge ni ta yadda kake ƙoƙarin yin turancin nan naka. Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi." Murmushi suka yi ma juna, sannan ɗan Liti ya ɗaga mai hannu ya ce, "To sai mun zo gidanka." Kai daga nan fa mota ya tashi suka fara tafiya zuwa Kanon Dabo, babban birni. Dala tushen birni aka ce ko. Sun yi nisa a hanya kaɗan, Ashraf ya kalli Nafi sannan ya gyaran murya. Ɗagowa ta yi ta kalle shi da idanunta ya ɗan kaɗa, ya yi mata murmushi ya ce, "Nafisa." Gabanta ne ya faɗi jin an kira ta da cikakken sunanta, sai dai bata amsa ba, hankalinta da ta tattara zuwa kan shi. Ashraf ya ci gaba da cewa, "Ki nutsu, ina so mu yi magana da kyau da ke, ni da ke mu fahimci juna." Ta kaɗa kai alamar tana ji. Ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Nafisa, na san ba zan miki alkawarin so ba, kuma ba zan miki alkawarin kulawa ba, sai dai zan miki alkawari ni Ashraf ba zan taɓa bari ki wulaƙanta a rayuwa ba, kin ji?" Kanta na ƙasa ya ci gaba, bai daina bugawa ba ƙirjinta, ya ci gaba da cewa, "Na aure ki ne saboda na ceci rayuwarki daga gun waɗannan mutanen da ba su da imani a zuciyarsu. Sai dai kuma ina so ki sani, ki kama bakinki kamar yadda ni ma zan kama bakina." Dagowa ta da mamaki ta kalle shi ya ce, "Kar ki kuskura ki faɗa wa kowa cewa na aure ki ko ke matata ce. Wannan magana zai kasance sirri tsakanina da ke. Kar ki faɗa wa kowa. Wannan shine abin da zai kare ki daga duk abin da zai biyo baya, kin ji?" Idanunta cike da hawaye ta shiga ƙoƙarin mai da su, ta ɗaga kai alamar ta fahimta. Ashraf ya ci gaba da cewa, "Nafisa, zan ajiye ki a gidanmu har Allah ya kawo wadda kike so shi ma yake son ki. Daga nan in kun aminta da juna, ni kuma sai na sauwaƙe miki in sake ki nake nufi, sai ki aure shi, kin ji?" Kallon da ta masa ne yasa shi ma ya shiru. Me kenan? Abinda zuciyarta yake raya mata kenan. Wani irin aure ne a ranar aurenta ake mata zancen saki? Ashraf ya ɗan juyar da kai ce, "Ba za ki fahimci me nake nufi ba ne yanzu, amma ina so ki bari nan gaba za ki gane. A inda za mu je za ki ga zuciyoyin mutane daban-daban iri-iri, sai dai ina so ki daure ki zauna da kowa da zuciya ɗaya yadda yake ko, kin ji?" Nafi wadda hawaye yake mata yawo a fuska ta saurin jan mayafi ta rufe fuskanta. Kallon da ya Sai dai ya za a yi, dole ne ya faɗa mata gaskiya. Nafi shiru ta yi tana tunani da ke zuciyarta wadda suke nan da yawa gare su, sai dai bata san abu ɗaya da dama tabbas ɗan birni ba san ta yake ba, taimakon ta kawai yake yi kamar yadda ta taimake shi. Tana tunani bacci ya awon gaba da ita. Ashraf kan shiru yana tunani, tabbas motar lafiya lau, motar sa lafiya lau ya ajiye ta, to amma me zai sa lokaci guda ɗaya birkin mota ya ƙi ci? Girgiza kai yayi da sauri ya ce, zato zunubi, ikon Allah, to menene matsalar? Takaitacce kenan. Haka suka ci gaba da tafiya ɗoɗar kan titi. Bakin wani katon gida Ashraf ya ce masa ya fakin. Daga bakin gate ɗin mutane ne sosai, wasu suna nan ɗauke da speaker da kyamara. A hakan ne yasa Ashraf ya fahimci 'yan jarida ne a gun. Kallon Nafi ya ce, wacce take zaune ce, "Nafisa, kin gaji ko?" Kallonsa ta girgiza kai alamar a ya murmushi ya ci gaba ya ce, "Ina so ki kalli wajen mutanen nan." Hakan yasa ta kalla ce. Ya buɗe motar ya sauka, sannan ya zagaya ya buɗe mata. Hankali ta fito, jikinta duk ya yi sanyi. Ya kalli direban ya ce, "Da Allah ka jira, barin kama kuɗin ka." Ya amsa da to. Juyawa ya fara tafiya, bai ƙarisa gun mutanen ba. Kawunsa, wato ƙanin babansa, ya hango shi cikin tsananin mamaki da farin ciki, ya taho da saurinsa kusa da Ashraf ya tsaya, ya kasa magana, dariya kawai yake, ya kankame hannun Ashraf. Mamaki ne da ya kama. Ban ga Ashraf yana farin ciki sosai ba, sai dai kawai ya ce, "Kawu, na tayar muku da hankali ko?" Wanda ya kira da kawun ya ga ya faɗi haka ya murmushi ya ce, "Ashraf, duk mun ga mun ɗaga hankalinmu ganin jiya a rafin Wudil muka mun wuni tur ana neman ka a rasa, an rasa samo ka. Mun fara tunanin ko ka cika, sai dai kuma mahaifiyarka ta ƙi yarda da hakan, ta ce lallai kana nan da ranka." Ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Bari na shige ciki, sannan don Allah a bawa mai motar nan kuɗin motarsa." Kai ya ɗaga cikin farin ciki. Ashraf ya juya ya kalli Nafi da take tsaye ce, "Mu tafi." Kallon ta kawo ya, sai dai bai ce komai ba. Nafi kam dai a hankali ta ƙarisa inda yake, suka fara tafiya. Hannu kawai ya ɗaga ma 'yan jarida suka nufo inda yake, bai jira su ba ma ya nufi gate ya shige ciki. Inna lillahi, abinda Nafi take faɗa a ranta kenan a fili. Kuma wani tafkeken gida ne da ta gani, ba wai haɗuwan gidan ne kaɗai ba, ƙato ne fili da yawa, flat. In ka gani za ka ɗauka gidan haya ne wadda ya kasance na masu kuɗi. Flat flat gida ne, gidan ne ya haɗu, gida ne na marigayi Alhaji Saminu, wato mahaifin Ashraf. Ya gina wannan gida ne saboda ya zauna da 'yan uwan shi da 'ya'yansa da dai sauransu. Shi yasa ya flat flat da yawa, saboda in 'ya'yansu ma in sun taso kowa ya kama flat ya zauna a ɓangarensa da iyalansa. Dalilin da ya gina wannan gida kenan. Har sai da ya nisa ya juyo cikin bakin gate ɗin nan ya gana Fina makale tana faɗin inna lillahi. A hankali ya zo inda take ya kalle ta, ya ga tarin ido tsam, ya ce, "Nafisa, mu je ko?" Kallonsa ta yi a tsoron ta ce, "Mu je ina?" Ya nuna mata hanya ya ce, "Ciki za mu je." Wani ya wuta da ta ce, "Ɗan binni, ina ne nan?" Ya canza fiska kaɗan ya ce, "Ba dai baki yarda da ni ba?" Ta girgiza kai da sauri alamar a. Ya ce, "To good, mu je, in kin yarda da ni kar ki damu." Duk da tsoron da take ji a ranta, haka bai hana ta daina bin shi a baya. Wucan wani flat suka wuce, suna kawo zuwa kuwa suka ga wata yarinya wacce bata fi sa'ar Nafi ba, riƙe da faranti za ta shiga ciki. Ashraf ya ce, "Little." Yadda ya magana ne tare da ɗaga mata hannu, mamaki ta kama ta, ta juyo ganin yayanta. Bata san lokacin da ta sake farantin da gudu ta juya ba, wadda ke ɗauke da lemo a kai. Da gudu ta ƙariso ta rungume shi sai kuka. Ya ɗago ta ya ce, "Little, yi haƙuri." Kukan fa? Hawaye da suke zubowa ne. Ta ce, "Ina ka shiga yaya? Hankalinmu ya tashi." Kanta ya shafa ya ce, "Na ji, ya isa haka." Ya juya ya kalli na ce, "Little, za mu shiga ciki, so nake ki dubi da wannan, ki taho da ita, ki mata wanka, ta ci abinci, ki bata kaya mai kyau ta sa." Kallon na fita sannan ta ce, "Wace ce?" Ya ce, "Zan faɗa miki. Mommy na ina?" Ta ce, "Duk muna na a ɓangaren Umma muna zaune. Momi jinya ta tur, ko ruwa ta kasa sha." Ya juyar da kai ya kalli Little ta ce, Ya kamata ka je ka ganta kafin ka shiga ciki, domin da alama nan ka fara zuwa." Ya juya bai ce komai ba. Kallonsa ta cikin rashin jin daɗi yadda san baya kula mahaifiyarsu sosai bayan kowa ya san yadda take son shi. Wani irin yanayi kawai za ta yi magana kawai ta hango a nesa ta taho da gudu. Ganin tana kallon wani gun ne yasa Ashraf ya juya. Hakan ya ba Nafi damar juya ta kalli gun ita ma. Da gudu ta taho, sai da ta kusa zuwa inda suke ta tsaya daga nesa.
Ta kafe Ashraf da ido na zub da hawaye. Nafi ma ta bi Ashraf da kallo, yadda ta ga yana kallon ta ne ta san akwai wani abu na daban tsakanin su. A hankali Ashraf ya zo inda take, tana mai wani irin kallo mai tattare da ma'anoni da dama sanda hawaye ke bin kuncinta. Nafi ta tsaya jiki a sanye tana kallon su, sai da Ashraf ya zo kusa da ita sai ya kyafta ta gefensu da gudu ta kusa da Nafi ta wuce inda Little ta nufa ɗazu. Turus ya yi a gun, jikinsa duk ya yi sanyi. Little ta kama hannun Nafi ta ce, "Mu je ko za su fara bin abin nasu, za su fara abin nasu." Sun je za su shiga, mutane kowa ta har da Momi da Umma suka taho gun Ashraf, su suna farin ciki ba kaɗan ba. Kallon Nafi ta yi a ranta ta ce, "Lallai rayuwa tana wani gun, Allah sarki." Daga nan suka wuce su kuma. Muna babin ƙarshe a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Nashi. Zan shi shekar kuka ne yasa ta kalli gun ta ce, "Lallai yaya zai fama da lallashi kafin a bar mu mu samu bacci." Na fita kalli ƙofar ɗakin, jikinta ya ƙara yin sanyi. Little ta ce, "Kar ki damu, inda sabo mun saba da haka, shagwaba ne shi kuma saurin ɓata mai hakan yasa wannan kukan har ya fara daina damunsa." Na fita jinjina kai sannan ta ce, "Amma na ga kuna kama da ita." Ta yi murmushi tare da tura ƙofar ɗakin ta ce, "Yayata ce ta gurin uba, shi kuma Ashraf yayana ne a gun uwa." Kallon mamaki na fita ta ce, "Ban gane ba." Dariya Little ta ce, Mamanmu ce ta auri baban yayan Nisa, wato baban Ashraf yayanmu, babanmu bayan ya rasu shine ta auri wannan." Na fita zaro ido cikin mamaki za ta yi magana, idanunta ya kai kan tangamemen ɗakin. Ta bi ɗakin da kallo da tsananin mamaki, lallai dukiya tana wannan gun, yanzu ɗaki ne na Little ta ce, "Yes, ɗaki ne mana." Na fita haɗe wani yawun mamaki ta kalli ɗakin. Ashraf yana tsaye a gun ƴan uwansa manya maza da mata, ƙanin babansa da kuma ƙannensa kawai yake kallo. Shi kan ya san ba kowa ne yake farin ciki da dawowarsa a nan ba. Ya juya ya je illa haka ya je lallaɓa nisarsa. Momi ta kalle shi ta ce, "Ashraf, kai wanka ka zo ka ci abinci." Ta sani sare ba zai amsa mata ba, sai dai ta san zai abin da ta ce. Kallon yayunsa kawai ta zan shiga ciki. Yana kaiwa nan ya ce shikenan. Suka juya. Daɗin farin ciki ya kama Momi, da sauri ta nufi hanyar kicin ta shirya masa abin da zai ci. Duk wannan kula da Ashraf da take yi lokutan Ashraf yake san ba ta ganin laifinsa, ta san dole ne zai ji haushi daga mutuwar mahaifinsa ba da daɗewa ba. Ta sake yin aure kuma gidan da take da matsala ta auri ƙanin mahaifinsa. Ashraf ne ya nufi hanyar ɓangaren su ya zagaya koma wurin Anisa. Nan take suka zauna kan gado, sai tsalle kawai take tana raƙwarƙwasa. Ta kulle ƙofa sannan ta ji muryar Ashraf na cewa, "Nisa." Ta daina wasa da gadon ɗin kawai ta shiga tana jin Ashraf haka ya zo yana nokin kafin ya ce, "Shikenan Nisa, ai na ɗauka ke ce ta farko da zaki fara farin cikin ganina shine zaki shiga ɗaki kina je ina magana kika." Ta ji daɗi da farin ciki na wani irin murya da salo da jan hankali ta ce, "Amma yaya ka san halin da ka sani kuwa? Jiya ko bacci ban iya yi ba, ina tsoro kar in farka a ce min an ga gawarka a can." Karisawa kawai ta yi. Ashraf ya murmusa ya ce, "Nisa kenan, buɗe in ganki please." Ta sauko daga wurin tana tahowa. A gefen su Nafisa kuwa ta sauko daga kan gadon ta zauna ƙasa, murmushi ne ta ƙara yi da ƙyar ta ce, "Dama ai bai ce yana so na ba, kuma ya sanar da ni haka, shikenan." Tana jin motsin buɗe ƙofar, Ashraf ta gani ya ƙariso inda take a kan gadon. Tana ganin sa da filo ta hurge shi ta rufe fuskanta da ɗaya. Ya taho setin kanta ya kwantar da kansa ya ce, "Ko kallo ba zaki ba kenan kallo na? Na ɗauka yau ce zaki mai abin da nake buƙata." Ta ɗago a hankali ta ɗar harare shi sannan ta ɗau filo ta maka mai, ta ƙara maka mai, za ta yi na uku ne sauri riƙewa ce, "Ya isa, ya isa, sai ki huce." Ya faɗi haka yana mata wani ishan umin kallo, inda ni kuma na zartara ko matsayina nake cewa a nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, wato littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Mu haɗu a littafi na biyu wadda tare suke idan jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa.